Ya ce ma Allah, a ra'aitaka hadha alladhi karramta alayya? Ya ce ma Allah, kaga wannan? Ya nuna Annabi Adam, ya ce, kaga wannan da ka karrama shi a kaina, ka fifita shi a kaina, ka ce na mai sujuda, ban mai sujuda ba, ka tsine mini albarka. La in akhartani ila yawmil qiyama, Allah, har in ka cika mun alkawarina, ka jinkirta mun rayuwata har zuwa ranar alkiyama, la ahtani kanna zurriyatahu illa qalila, zan ja zurriyarsa na halakar da su baki ɗaya, waɗanda da su tsira, ya ce ma Allah, ‘yan kaɗan ne kawai. Jama'a, muna ji? Zurriyarsa ba mu ne zurriyar Annabi Adam ba? Inda za ka gane sharrin shaidan, mu me ya shafe mu a cikin magana? Mu muka ce ya yi sujuda ma Annabi Adam? Ba mu ba ne, ba kuma wa mu ya ma sujuda ba. Amma saboda wancan kulli da yake ransa, kala, ya ce ma Allah, a ra'aitaka hadha alladhi karramta alayya, kaga wannan da ka karrama shi, ka fifita shi a kaina, la in akkartani ila yawmil qiyama, har idan ka jinkirta mini zuwa ranar alkiyama yadda ka mini alkawari, la ahtani kanna zurriyatahu, zan ja zurriyarsa na yi fata-fata da su, illa qalila, wadda za su tsira ‘yan kaɗan ne daga cikinsu. Ƙala zahab, Allah sai ce, je ka, faman tabi'aka minhum, duk wanda ya bi ka daga cikinsu, fa inna jahannama jaza'ukum jaza'an mawfura, jahannama sakamako ce gare ku, sakamako cikakke. Wastafaziz man istata'ta minhum bi sautika, kayi wasa da hankalin duk wanda ka samu dama a kansa ta hanyar sautinka. Da yawan malamai suka ce kaɗe-kaɗe da raye-raye. Ɗaya daga cikin hanyar da zai zo na ya kawo maka farmaki da nassin Ƙur'ani shine kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe. Wastafazis manistafa'ata minhum bi sautika, ka ribata, ka ja hankalin duk wadda ka samu dama a kansa daga cikinsu da sautinka. Wa ajlib alaihim bi khailika wa rajlika, sannan ka yi gangamin dakarunka mahaya da wadda suke ƙasa akan duk wadda ka samu dama a kansa. Dakarunka mahaya, dakarunka na ƙasa, wa ajlib alaihim bi kailika wa rajlika, ka kawo musu farmaki da dakarunka akan duk wadda ka samu dama in ya biye maka. Wa sharikum fil amwali wal aulad, sannan ka yi tarayya da su a cikin dukiyarsu da 'ya'yansu. A ci haram, a ci haram, a ci riba, a ci riba, a yi ƙwace, a yi fashi da makami, a yi karuwanci, a nemi kuɗi, a yi duk abin da za a yi na saɓon Allah a nemi kuɗi. Duk na daga cikin hanyar da shaidan ya shirya zai zo maka ta wannan hanyar. Ka dubi lissafin abubuwan da shaidan ya jero. Idan ka tsallake wannan, akwai wannan a gabanka. In ka tsallake wannan, akwai wannan a gabanka. In ka tsallake wannan, akwai wannan a gabanka. Ya ce ka yi tarayya da su cikin dukiyarsu da 'ya'yansu. Wa iduhum, ka yi ta musu alkawari. Nan ma Allah sai ya ce wa ma ya iduhum shaitanu illa gurura. Allah ce duk alkawarin da shaitan zai musu, wa ma ya iduhum shaitanu illa gurura. Allah ce duk alkawarin da shaitan zai musu bayi, Allah ce shi alkawari ne na ya ruɗe su. Jama'a, ni muna fahimta? Ka ɗauki waɗannan gaɓoɓin daki-daki, kowace gaba kuma ka kalle ta da yadda ya yi alkawari, ya yi rantsuwa a gaba ga Allah zai bullo ma ɗan adam ta fiskoki daban-daban. Me yake so ya ribata? Allah ya ce kawai ya ga ka zama ɗan wuta, kawai ya ga ka zama ɗan wuta, kawai ya ga ka zama ɗan wuta. Duka ayoyin nan guda biyu, ku kalli ƙarshen su. Allah sai ce wa ma ya iduhumu shaitanu illa gurura. Allah zai ce duk abin da shaitan zai alkawarta maka ko ya saƙa maka, Allah ce zai saƙa maka ne na rudi, yadda zai ruɗe ka ya ɓatar da kai. Jama'a, muna fahimta? Lokacin da ya yi ta waɗannan maganganu a gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala, a cikin Suratul Hijir Allah ya ce Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun.
إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون. فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين.
Qala ya iblisu.
قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون.
Qala ya iblisu ma mana'aka?
قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟
ما لك ألا
قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون. قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. قال رب فأنذرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين. قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
Allah ya ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun. Allah ya ce ka tuna lokacin da Ubangijinka ya ce wa mala'iku, zan halicci wani ɗan adam daga busasshiyar bakar tabo. Allah ya tara mala'ikun ya sanar da su zai halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Fa'iza sawaituhu, Allah ya ce wa mala'iku, idan na daidaita halittarsa, wa nafakhtu fihi min ruhi, na busa mishi rai daga gare ni, faqa'u lahu sajidin, duk ku faɗi ku yi mai sujuda. Jama'a muna fahimta? Lokacin da Allah ya ba wa mala'iku umarnin, ba a ma ƙera Annabi Adam ba. Jama'a muna fahimta? Kawai Annabi Adam bayan an halicce shi, an busa mishi rai, kawai ya ga mala'iku sun faɗi sun yi sujuda gare shi. Allah ya sanar da mala'iku, inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun. Yace musu zan halicci wani ɗan adam daga tabo. Fa idza sawaituhu, idan na daidaita shi, wa nafakhtu fihi min ruhi, na busa mishi rayi, faqa'u lahu sajidin, duk ku faɗi ku yi sujuda gare shi. Aka halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam, aka busa mishi rai. Fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'un, duka mala'iku sai suka faɗi suka yi sujuda ga Annabi Adam alaihi salatu wassalam, illa Iblisa aba an yakuna ma'as sajidin, sai dai Iblis shine yaki ya zama daga cikin waɗanda suka yi sujuda. Shi Iblis ba mala'ika bane ba, aljani ne, jinnu ne. To amma darajarsa Allah ya ɗaga, sai ya sanya shi a cikin mala'iku, sai ya zam duk abin da suke yi tare da shi suke yi. Da Allah ya bada umarnin, ya bada umarni ne baki ɗaya da dukkan mala'iku da shi Iblis da ke tare da su. Jama'a muna fahimta? To duka mala'iku suka faɗi suka yi sujuda, Iblis sai yake yi sujuda. Kala ya Iblisu, Allah sai ya ce mishi, ya Iblis, malaka Allah ta kuna ma'a sajidin, me ya hana ka baka zam tare da wadda suka yi sujuda ba? Jama'a mun fahimta? Wannan kuma shine karantaswar musulunci. Duk lokacin da wata tuhuma take kan wani, ko zargi yake kan wani, ko da a yi hukunci ma wani, dole sai an ba shi dama ya yi magana. Jama'a mun fahimta? Sai an ji dalilinsa. Mutum baya yin abu kawai ana ganin yayi abun a hukunta shi. Jama'a mun gane?